Ne suke inganta, ni ma kuma ko ka ƙi Allah malami ne tunda na haddace Qur'ani.
Gaskiya ne.
Duk bala'in kiyayyen mu da kai, wallahi tallahi ka gama kiyama, wallahi tallahi baka isa ka kallon ka ce jahili ba.
Gaskiya ne.
Dan cikin jahilai ana lissafa, ba a taba lissafa mahaddacin Qur'ani ana lissafa jahilai ba. Ko mutum kaga ya faɗi ƙarin hali ne, magana Allah, Allah ya yi wahayi ka haddace shi duka, sannan kalle ka ce ma jahili ne saboda ka haddace tatsuniya cikin kai. Eh?
Qur'ani yake karantawa? Abinda Masukatul Kazzabi yake karantawa, jama'a, ba Qur'ani ba ne ba.
Na'am.
Ba gane me nake nufi bara in yi wata magana da da yawa ba su santa, amma kuma gaskiya ce. Karatun Warash ba Qur'ani ba ne. Karatun Warash ba Qur'ani ba ne ba. Karatun Hausa, Hausan Najeriya ce ko kace Hausa Afirka. Amma Qur'ani ba wata riwaya da ake ce ma riwayar Warash.
Babu.
Amma mu mun san akwai riwayatu Warsh an Nafi, mun san wannan Warshu da abokin karatunsa, abokinsa ɗalibi, wato ainihin Qalun, malamin su Nafi, mun san Warsh. Amma Warash
Babu.
To duk ƴan ƙalagata na su masu Kazzabi da duk wanda ake zuwa ana barbarar ƙwaƙwalwarsu, duk karatun Warash ne. Ko ka dan yi zala ni ahli sunna ka karanci Warash, to kana buƙatar ka zo karanci Qur'ani na haƙiƙa, dan Warash ba karatu ba ne ba. Karatun Warash ɗin nan da ake yi a ƙasa Hausa, wato shi wancan na dutsen ma masu katal Kazzabi ya fi su baki. Shi wannan naku na nan dodadde ne, shi la fil iri wala fil nafir. Shi ko Qur'anin ma da ake takama da shi bai iya ba. Gwamma wancan shi ya dan iya wani abu na Qur'anin saboda ya haddace shi, bai san ma'anar shi ba, bai san ka'idodin shi ba, bai san larabcin ba. Kana ji wa larabcin da yake ba, da aka yi magana sai ce duwailun, duwailun, wai tasgiri ne na ɗalib, wai ɗalibi in za a yi tasgirin shi sai a ce duwailun.
Ya salam.
Ƙur'ani kai Allah rama, wai Ƙur'ani ɗan larabci ne ko ba ɗan larabci ba?
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Suratul Zumar, kawo wata ayar.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Wannan Suratul Yusuf, kawo wata.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي.
Bi ma'ana fassara shine ajamiyun wa arabi, ai anabiyun ajamiyun wa qur'anun arabi. Kenan Qur'ani balarabe ne. Wannan Suratul Fussilat, kawo wata aya. Suratul Zukhruf.
إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Je ka Suratul Shu'ara. Wa innahu latanzilu rabbil alamin.
وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين.
To kai so.
بلسان عربي مبين.
To kuma Suratul Shura. Wa kadhalika awhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira.
عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها.
Je ka Suratul Radi. Wa kadhalika anzalnahu hukuman.
حكما عربيا.
Wato ayoyi suna da yawa, duka wannan ya nuna Qur'ani dan wani yare ne?
عربي.
To da Allah wanda bai iya larabci zai gane Qur'ani? So abin da yake so gane kenan, su jahilai ne. Shi wannan shugaban nasu na nan shi ya fi kowa zama ma jahili. Jahilcin shi ta sa shi, kamar yadda na ce, lafin iri wa lafin nafir, Ƙur'anin da suke takama da shi wancan yan ƙalƙatan shi bai iya shi ba, bai iya shi balle ya haddace shi. To bare kuma ka zo a sauran wato ainihin littattafai. Shi kuma wancan Masukatul Kazzabi da yake cewa wai shi ai mahaddacin Qur'ani ne, in sai isa a zo ai musaffa, to musaffa me za a yi? Qur'ani yake karantawa? Abinda Masukatul Kazzabi yake karantawa, jama'a, ba Qur'ani ba ne ba.
Na'am.
Ba gane me nake nufi bara in yi wata magana da da yawa ba su santa, amma kuma gaskiya ce. Karatun Warash ba Qur'ani ba ne. Karatun Warash ba Qur'ani ba ne ba. Karatun Hausa, Hausan Najeriya ce ko kace Hausa Afirka.
Amma Qur'ani ba wata riwaya da ake ce ma riwayar Warash.
Babu.
Amma mu mun san akwai riwayatu Warsh an Nafi, mun san wannan Warshu da abokin karatunsa, abokinsa ɗalibi, wato ainihin Qalun, malamin su Nafi, mun san Warsh, amma Warash
Babu.
To duk ɗan ƙalagata na su masu gazzabi da duk wanda ake zuwa ana barbarar ƙwaƙwalwarsu, duk karatun Warash ne. Ko ka dan yi zala ni ahli sunna ka karanci Warash, to kana buƙatar ka zo karanci Qur'ani na haƙiƙa, dan Warash ba karatu ba ne ba.
Na'am.
Karatun Warash ɗin nan da ake yi a ƙasa Hausa, wato ingausa ce, ikhtilaf ne. Sai ga ƙira'a kusan guda biyar an haɗa ta mai da ta ɗaya. Ina yawan ba da misali, bara in ba ku misali da surar da kowa iya ta, Sabbi isma rabbikal a'la. Allah rama, karanta mana ita da Hafsu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
سبح اسم ربك الأعلى.
Kaji, sabbi isma rabbikal a'la da riwayar Hafsu. To amma idan Warshi ne, Warshi na gaske, zai ce sabbi isma rabbika la'ala. La, kaga la rabbika la'ala.
Ba la'ale ba.
Ba la'ale ba, taqlili yake yi, ba imala yake yi ba. Sannan rabbika la'ala, ba rabbika la'a. To su Warashi na Najeriya, mamadin yanda Warashi yake wanda Allah ya saukar, sabbi isma rabbika la'ala, sai ya ce sabbi isma rabbika la'ali. Farko ya ce rabbika la, ƙarya ne, kuma ya ce la'ale, wannan ƙarya ce. Wanda ya fi kowa raina Ƙur'anin shi, in ya kai ƙarshe wajen wasa da Ƙur'ani, wai la'ale ɗin ma bai ishe shi ba, sai ka ya ce sabbi hisba rabbikal la'aliya allazi khalaqa fa sawwiya wallazi qaddara fa hadiya wallazi akhraja al mar'iya fa ja'alahu gusa'an nahwiya. Wannan iskanci ne, ba karatun Qur'ani ba ne.
Yana da ka'ida.
Kuma irin shi ne fa wa'incan suke wai su zo suna takama da Qur'ani. Wawaye kowa ya ba da kuke karanta ba Qur'ani ba ne ba, iya shege ne kawai. Qur'ani in waushi ne, sabbi isma rabbika la'ala alladhi khalaqa fa sawwa wallazi qaddara fa hada wallazi akhraja al-mar'a faj'alahu ghusa'a nahwa.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته.
يتلونه Da kyau, alarama.
أولئك يؤمنون به.
Yan Warash fa.
ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, Suratul Baqara, waɗanda muka zakke musu da littafi suke karanta shi yanda ya cancanta a karanta shi, yanda Allah ya saukar da shi, to wayannan su ne kada yan Qur'ani.
Na'am.
Su ne kada yan me?
Dan Qur'ani.
Duk wani dan banzan dan Kalakata da ya karanta muku mu Qur'ani zalla, amma yana sabbi isma rabbikal la'ale ko la'ale, ya ƙarya yake, ba Qur'ani ya karanta ba, iskanci yake. Dan Allah ya ce ɗan Qur'ani na gaske su ne wa'inda ya tiluna haqqa tilawati, suke karanta shi gaskiyar yadda ya cancanta a karanta shi. Allah ya ce ula'ika, waɗannan su ne kada yu'minu bi, suka imani da Qur'ani.
ومن يكفر
Duk wanda ya kafirce ma alqur'ani, wa'innan su ne tababbu hasararru, Allah ya kare mu. Kenan me nake so gane? Qur'anin ma da suke takama suna cewa su ƴan Qur'ani zalla ne, ashe ba Qur'anin Allah ba ne ba. Qur'anin wato ainihin yammacin Afirka ne, ƙasar Hausa. Wannan shine littafin su, shine Qur'anin su, ba na Allah ba. Dan shi Qur'anin Allah, Alaramma ya karanto da Larabci ake karanta shi. Shi kuma Qur'anin ƴan ƙalaƙato, jagoran su masu gata gazabi, shi kuma da Hausan Najeriya ake karanta shi. Ku gane bambanci? Kenan daga wanda ya kara ce ma Qur'ani zalla, sai ka ce oh, Qur'anin Najeriya ba dai na Allah ba. Dan shi na Allah kun je da yake, Alaramma.
Na'am.
Wato akwai wani abu da ya faru a zamanin Sayyidina
Ba ai garin rabawa ne aka ƙirƙiri Wahabiyanci, dan araba aka ƙirƙiri Wahabiyanci. Kuma waɗanda suka ƙirƙiri Wahabiyanci, gwamnatin Ingila, Britain, su suka ƙirƙiri Wahabiyanci. An yi amfani da Lawrence of Arabia wajen yin haka.
La haula wala quwwata illa billah. ‘Yan uwa, ku tsaya ku ji suwa suka ƙirƙiro Wahabiyanci. Wato ‘yan bidi'a yayin da suka kalli cewa su fa ana dangana su ne zuwa ga wasu ƙatti ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Misali, ‘yan Tijjaniya ana dangana su ne zuwa ga wa? Ahmadu Tijani. ‘Yan Ƙadiriya ana dangana su ne zuwa ga wa? Sheikh Abdul Qadir Jilani. ‘Yan Nakshabandiya ana dangana su ne zuwa ga wa? Bahauddin Naqshband. ‘Yan Rifa'iyya ana dangana su ne zuwa ga Ahmadu Rifa'i.
'Yan Badawiya ana dangana su ne ga Ahmadul Badawi. 'Yan Shaziliya ana dangana su ne ga wa? Ga wato Abil Hassan Ash-Shazili. Yayin da suka ga su ana dangana su ne zuwa ga wasu mutane, ko kuma ana dangana su ga wani mummunar aikin da suka aikata, kamar wato Mu'tazilawa ana dangana su ne zuwa ga tawayen da suka yi wa babban malamin su a Hassan al-Basri, yayin da ya ce i'tazala annal wasil, ana dangana su ne zuwa ga mummunar aikin su na yawa babban malamin su tawaye. Ko kuma Khawarijawa ana dangana su ne zuwa ga mummunar aikin su na wato fito na fito da gwamnatin musulunci. Ko kuma a Jahmiya ana dangana su ne zuwa ga Jahm ibn Safwan. Yayin da dai yan bid'a suka ga ana dangana su ne zuwa ga wasu katti, ko kuma ana dangana su ne zuwa ga wani mummunar aikin da suka aikata ko suke aikatawa, sai suka ga ahli sunna kuma ana dangana su ne zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ahli sunna ana ce mana me? Salafiyun. Da aka ce salafiyun, ana dangana mu ne zuwa ga salaf, magabata. Shugaban magabata ɗina kuma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ko kuma ana ce mana ahli sunnati wal jama'a, ma'abota sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan a Najeriya ne kuma a ce yan Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ma'abota gusar da bid'a da tsayar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yayin da suka ga dai ahli sunna mu muna danganuwa ne zuwa ga Annabi Muhammad ko kuma zuwa ga wato sunnar Annabi, sai suka ce to ya kamata su ƙirƙiro mana wani sunan da za su dangana mu da shi mu zama daidai da su. To sai suka duba wani bawan Allah wanda ake kiransa Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanda ya yaƙi shirka, wato ya tsayar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya yaƙi shirka da bid'a, ya tabbatar da tauhidi, wanda ta dalilinsa ne yanzu ƙasar Saudiya zama wato daula ne na tauhidi gaba ɗaya, sunnar Annabi ake bi, babu shirka, babu bid'a, babu shi'anci, babu kaza, babu kaza. To sai suka duba wannan mutum mai ƙwazo wajen kira ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suka ce to ya kamata su dangana mu da shi domin mu zama daidai da su. To sai suka samu matsala, sunansa Muhammad. Suka ce to sunansa Muhammad, me ya kamata su ce mana? Muhammadiyun. Sai suka gani suka ce mana Muhammadiyun, sun dangana mu ne ga oga kwata-kwata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Suka ce to bai kamata su ce mana Muhammadiyun ba, ya sunan mahaifinsa? Abdul Wahab. Suka ce to ya kamata ne su dinga ce mana Wahabiyun, Wahabiyawa, dangana mu da mahaifinsa. To mahaifin Muhammad ibn Abdul Wahab, kun ji sunansa Abdul Wahab. Al-Wahhab sunan waye? Sunar Allah ne mai girma da ɗaukaka. Allah ta'ala ce: "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab." To yayin da suka ce maka ba wahabiye ko wahabiyun, suna nufin mutumin Allah. Sun samu matsala, sai suka dangana mu ga Allah. Sun ki dangana mu ga Annabi Muhammad, sai suka dangana mu da wa? Allah mai girma da ɗaukaka. Saboda Al-Wahhab sunan Allah ne. Da aka ce ma ba wahabiye, ana nufin mutumin Allah mai bayarwa, mai azirtawa. Allahu akbar. Gaba ɗaya ba su ci nasara ba wajen liƙa mana wannan sunar. Alhamdulillah, mu ba ma danganuwa ga kowa in ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Da yawa daga cikin mu ma ba su san wani mutum sunansa Muhammad ibnu Abdul Wahhab ba. Allahu akbar. Sannan Nura Khalid, kun ji wani ƙaryar da yake faɗa, wai Turawan Ingila su suka ƙirƙiro wahabiyanci, alhali ire-irensa 'yan bidi'a su suka ƙirƙiro wannan sunan suka liƙa mana domin mu zama daidai da su. Amma kaji ya ce wai Turawan Ingila su suka ƙirƙiro wahabiyanci. Dan Allah Nura Khalid, a dinga tunani mana, ta yaya Turawa za su ƙirƙiro abun da yake faɗa da su? Saboda da'awar Muhammad ibn Abdul Wahhab na daga cikin abun da ya ginu a kai faɗa da Turawan mulkin mallaka. Ku je ku karanta littattafan Muhammad ibn Abdul Wahhab, ku ga yadda yake faɗa da muwalatul kuffari. To ta yaya Turawa za su ƙirƙiro abin da kuma yake faɗa da su, alhali da'awar suna daga cikin abin da ya ginu a kai wato faɗa da Turawan mulkin mallaka? Sannan yanzu ma a duniyance ku duba, a cikin musulmai gabaki ɗaya babu jama'ar da Turawa suka fi ƙin jini kamar ahli sunnati wal jama'a. To ta yaya za su ƙirƙiro abin da suka fi ƙin jininsa? Dan Allah a dinga tunani. Sannan Muhammad ibn Abdul Wahhab ya mutu kusan da shekara 100 tukuna Turawan mulkin mallaka suka zo suka mamaye Jaziratul Arabiya. Bayan ya mutu kusan da shekara 100, to a cikin kabari suka taso da shi, suka zo suka yi yarjejeniya da shi. Bayan ya mutu suka kafa wahabiyancin. Ku je ku duba wannan da'awa na Muhammad ibn Abdul Wahhab, gaba ɗaya ya ginu ne mai akan kira ga sunna, wato tsayar da tauhidi da yaƙan shirka da bid'a. Wato akan wannan Da'awar Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ginu. Don haka mu ba mu danganuwa zuwa ga kowa in ba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Wahabiyanci in biɗa ne suka kirkiro wannan sunan domin mu zama daidai da su. Allah kuma sai kunyatar da su, sai suke dangana mu ga Allah. In suka ce wahabiya, suna nufin mutanen Allah. Allah mun gode maka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.